Masu kallonmu da sauraro, Assalamu alaikum. Barkanmu da sake saduwa da ku a daidai wannan lokaci, inda za mu gabatar muku da shiri na musamman mai suna Dandalin Ina Mafita a jihar Kebbi. A daidai wannan gabar za mu yi amfani da wannan dama bisa ga kundin tsarin mulkin ƙasa ta Najeriya, sashe na 39, wanda ya ba ma 'yan ƙasa dama domin tofa albarkacin bakinsu a cikin lamuran da ya shafi siyasa. A kuma daidai wannan gabar za mu yi amfani da kundin tsarin mulkin ƙasa ta Najeriya na 1999, sashe na 22, wanda ya ba mu dama domin gabatar da shirye-shiryen rahotanni mabambanta domin ganin cewa an yaɗa su ga al'umma ba tare da cin zarafi ko sukan lamirin kowa ba. A cikin waɗanda za mu tattauna da su a wannan dandali namu na Ina Mafita a jihar Kebbi ba wasu ba ne illa wasu matasa ne haziƙai, masanan siyasa, masu fashin baƙi, waɗanda suka haɗa da Ahmad Abubakar Gari mai suna Aron Abdullahi Gwandu, akwai kuma ɗayan ɓangare Comrade Urwatu Aliyu Nasarawa Birnin Kebbi mai inkiyar Gaskiya Tsagwaronta. Comrade, mune muku barka da zuwa.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء سيدنا وحبيبنا النبي الأمي. أما بعد، السلام الله تعالى وبركاته. Muna godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala mai iko bisa ga kaddara da yardarsa da ya kama wannan lokaci mai albarka. A sunana kamar Urwatu Aliyu Nasara Birnin Kebbi, wanda adda lakabin Gaskiya Tsagwaronta.
To, masha Allah, comrade, ba da jimawa ba babban ministan shari'a na Najeriya, wato Abubakar Cika Malami, ya bayyana ƙudurin shi da kuma aniyar shi ga al'ummar jihar Kebbi na tsayawa takara gwamnan jihar Kebbi. Me za ka iya cewa game da wannan ra'ayi na mai girma minista?
To, alhamdulillahi, mai girma minista Abubakar Cika Malami, alhamdulillahi, bisa ga wannan takarar da ya fito ta neman kujera ta gwamnan jihar Kebbi, muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya tabbatar so masa da alkhairi kuma ya jagoranci, kasancewa mutum ne jajirtacce kuma mutum ne wanda alhamdulillah ba sai na faɗi ba, a matasanmu sun sani da sauran mutane na cewa ya taimaka mutane matasa wajen samar da aiki. So kuma gashi ya fito neman takarar gwamna. Yana ba da shawara 'yan uwa masu albarka a taro a goya masa baya.
Duba da cewa mutane da yawa suna da ra'ayin tsayawa takarar gwamnan jihar Kebbi. A kawo yanzu da muke wannan magana, akwai ƙididdigar da aka yi ta mutum sama da 10 waɗanda dukkaninsu 'ya'yan jam'iyyar APC ne kuma suna da buri da sha'awar tsayawa takara. Wani irin ƙalubale kake ganin mai girma ministan shari'a zai fuskanta bisa ga wannan?
A to, insha Allah ban yi zaton mai girma minista ya samu wani ƙalubale ba. Kuma su ma wayanda suka ce za su fito ko 'yan jam'iyya wayanda ke son su tsaya takara koko suna daga cikin 'yan takarkari, da su sani cewa Allah shi ke ba da mulki ga wanda ya so kuma lokacin da ya so. Kuma ina kira ga jam'iyyar mu ta APC mai albarka, a jam'iyya wadda ake cewa jam'iyya ta tsintsiya, ya kamata a ƙara haɗa kai a zama tsintsiya maɗaurin ki ɗaya. Duk wanda Allah ya ba, a yadda da wannan hukunci. Sannan na ji daɗi ga tambaya da kai, mai girma minista, alamu sun nuna cewa akwai nasara ga wannan al'amarin nashi da sauran 'yan uwanmu su kuma waɗanda ke buƙatar su kujeru na takarkari. Muna roƙon Allah ka zaɓa muna abin da ya zama mafi alkhairi. Shine babban magana ta dai a taƙaice nan, Comrade Yahaya.
A satin da ya gabata ne aka gabatar da wannan taro wanda ministan shari'a ya bayyana ra'ayin shi.
Na'am.
Baka ganin cewa kujerar sanata, mutanen jam'iyyar APC masu ruwa da tsaki, ciyamomi na local government sun taru sun haɗa ƙarhi da ƙarhi sun kuma ba da goyon baya ga mai girma gwamna Sanata Abubakar Atiku Bagudu domin ya tsaya takarar sanata a Kebbi ta Tsakiya. Sannan kuma a hakikanin gaskiya mutane da yawa su ma sun ba da goyon baya a matsayinsu na 'yan jam'iyya kuma ciyamomin fati ga Nasiru Idris Kauran Gwandu, wato NUT President, da ya tsaya takarar kujerar Kebbi, Birnin Kebbi, Kalgo da kuma Bunza. Baka ganin cewa kujera uku gaba ɗaya sun haɗe cikin garin Birnin Kebbi kuma sun zama cikin babban birnin jiha, inda fati yana ta'allaka ne bisa ga jagoranci na kowane ɓangare na jiha domin kowace al'umma su san cewa ana yi da su? Kana ganin wannan haɗi da za a yi da gwamna da sanata da kuma ɗan majalisa na tarayya duka sun zama 'yan Birnin Kebbi, baka ganin wannan ƙalubale ne?
Bai zama ƙalubale saboda Kebbi Central a cikin abun nan gunduma zan ce koko a jihar Kebbi cikin abun nan 21 local government ɗin da a gare mu ko? A Kebbi Central ita ce babba. Don haka kasancewar mutanen Kebbi Central sun zama tare da waɗannan abin, gaskiya ban gane ya zama wani laifi ba, kasance suna da yawa kuma sanatoci na kowane ɓangare, akwai Argungu ko akwai Bagudu ko ba ka ba kai?
Eh, akwai Bagudu Suru, akwai Yawuri Ingaski.
Suna da nasu sanata. To ba laifi ba ne kuma don mutanen da za su wakiltar mu waɗanda muke tare da su suka san halin mu kuma su tare da mu kuma su ke wakiltar, ba laifi ba ne gaskiya. Kamar shi mai girma Sanata Atiku Bagudu, gwamnan jihar Kebbi, wanda jam'iyya ta nuna cewa ta lamunta da ya tsaya, dama ba bako ne ba. Kayan Allah shi ba shi kujerar mulki ya yi sanata kuma mutane sun ga abin da ya yi, ko ba haka ba? To shi kuma Alhaji Nasiru Idris Kauran Gwandu ɗan siyasa ne wanda ya hito shi ma nema kuma mutane gwargwado suna ganin yana da ƙoƙari, so shi ma sai a ɗan jarraba shi a ga irin tashin rawar gani.
To.
Don haka ba laifi ba ne kuma babu wani ƙalubale ni a nan wasashe kuma a tau fahimta.
To da ƙarshe kana da ƙiƙa ɗaya, da me za ka rufe?
Ina kira ga 'yan uwana jam'iyyar APC mai albarka da don Allah da Annabi su zo su haɗa kai a gudu tare a tsira tare, domin duk al'umma wadda ta zo aka taru aka samu sulhu, saboda a sulhu kai aka haɗa kai aka zama kuma ga ta jam'iyyar APC jam'iyya ce mai alamar tsintsiya, aka taru aka zama tsintsiya maɗaurin ki ɗaya, to za a kai ga nasara. Kuma ina kira, ina ƙara ba da shawara, kuma ina roƙo Allah subhanahu wataala, Allah ka zaɓa mana shugabanni na gari, duk waɗanda za su tausan talakawa, waɗanda za su zama kuma nasara ga talakawa ko kawo ci gaban talakawa. To Ubangiji Allah tabbatar su mana su, Allah ya mana jagoranci, kuma Allah karɓi ibadun na namu da muka yi na watan azumin Ramadana. A nan ƙarshe zan ce wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
To masha Allahu, muna godiya. Comrade Oroto Aliyu Nasara Birnin Kebbi kenan a cikin wannan tashar tamu ta dandalin Ina Mafita a siyasar jihar Kebbi. Muna fatar idan Allah ya kaddare muka sake kawo maka ziyara, zaka ba mu dama domin tattauna waɗannan muhimman batu da kuma rahotanni da muke sakawa na siyasa domin ci gaban al'umma.
Masha Allah, na gode kuma da yaya.
A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Da yake an gudanar da zaɓe lamun lafiya a jihar Kebbi. Da yake jihar Kebbi jiha ce ta zaman lafiya, jiha ce ta manoma. An gudanar da zaɓen ƙananan hukumomi 21 cikin limana, inda kuma muka samu aikin wasu ɓata garin midiya sukan ɗauko wasu rahotanni na wasu jihohi da waɗansu zaɓuɓɓuka da aka yi na 2015 da aka wa wasu jam'iyyu, sukan sawo a midiya a matsayin jam'iyyar APC ta yi musu bazata.
Wato kamar suna ganin cewa jam'iyyar APC mai mulki a yanzu ita ta yi wannan hubbasa na ganin cewa an yi zaɓe Ba tare da an ba su dama sun zaɓi abin da suke so ba.
E to, comrade, su haka suke gani. Jam'iyyar PDP a jihar Kebbi babu ita. Tun
To, kamar me kake nufi da babu jam'iyyar PDP?
Babu jam'iyyar PDP sam-sam. Kowa sanin kowa ne. Zaɓen 2015 da ya gabata, abokan adawa gaba ɗaya ganin taken jam'iyyar APC, irin adalcin da ta shimfiɗa bayyane ba a ɓoye ba, suka yi aron gizonsu suka dawo jam'iyyar APC domin a gudu tare a tsira tare.
To, yanzu mafi yawancin al'umma suna ganin an samu canji ko an samu akasin haka. Sauyi na wancan adalcin da aka yi na 2015, shekarar 2015, kamar an samu canji bisa ga wannan. Duba da kuma la'akari da mazaɓu kamar irin mazaɓar shi mai girma ministan shari'a Abubakar Cika Malami, inda aka nuna cewa ga shi an taho a yi wani abu ko a yi wani magudi ko almundahana, inda al'umma suka a wanda shi suka tada hankali, wanda shi sanadiyyar aka soke wannan runwa. Sannan in ka yi la'akari da kuma runwa ta mai girma gwamna Sanata Abubakar Atiku Bagudu, a nan ma wasu matasa da suke ganin za a yi musu wani abu wanda ba daidai ba, wanda zaɓe bai tanada ba, inda ba su nuna goyon bayan su ba, nan ma kuma an samu baraka. To, kamar me zaka ce game da wannan?
A to, kai Malam Yahaya, Comrade Yahaya, idan ban ka ce ma hanzari ba, kai don Allah yanzu kana dibin irin adandazon mutane da suka fito kwansu da kwarkwatarsu suka jefa ma jam'iyyar APC, sannan a ce a rumfan mai girma gwamna hamma akwai wani wanda zai je ya ce wai karan tsana da jam'iyyar APC. Kana ganin wannan abu zai yi? Rumfan mai girma minista, akwai wani wanda zai je karan tsana? A dandazon kuri'ar da suka gani na an zuba, Sai ya tashi, sai suka yi yekuwa da su da suka hada da wasu 'yan hamayya, haka sai suka kwashe kuri'un gaba ɗaya suka yada wannan
hankalin su sai ya tashi. Wato, ina fahimce ka, suna son a yi faɗuwar guzuma ya kwance uwa kwance kenan.
To, ai su jama'ar jihar Kebbi sun san aikin da suke yi. Saboda an kawo tallafe-tallafe kala-kala, mai girma gwamna da shi mai girma ministan shari'a sun yi ƙoƙarin da suke yi, sun jayo mana ci gaba nan jihar Kebbi. An ba da tallafin corona, an ba da tallafin noma, an ba da tallafi iri-iri.
To, waɗannan tallafin da
waɗanda ma idan na ce in kama har gobe da safe ba za a kai ƙarshen su.
To, ban ka tsanzar ka ba. Waɗannan tallafin da kake zayyanowa waɗanda mai girma Sanata Atiku Bagudu ya kawo wa jihar Kebbi da kuma shi ministan, babban ministan shari'a Abubakar Cika Malami. To, wani tabbaci gare ka na cewa wannan tallafin ya kai hannun da ya kamata, kawai ya kai hannun talaka, ko kuma me za ka ba su cewa lallai wannan tallafin ya kai inda ya kamata?
To kuma ya ai shi in mai ji bai da hankalin ɗauka, to shi ne saurarewa. Duk Najeriya babu inda aka samu tallafi kala-kala irin jihar Kebbi. To ma akwai wasu jihohi daga cewa gaba ɗaya mulkin Najeriya jihar Kebbi ɗaya an ka mora mashi.
Wato su suna ganin gaba ɗaya demokuraɗiyyar Najeriya ta ta'allaka a jihar Kebbi kawai.
E, saboda irin abin alfanu da mai girma shugaban ƙasa ya kawo na cigabanmu da cigaban talakawa, saboda jam'iyyar APC ta kowa ce. Jam'iyyar APC ta kowa ce, ta kowa da kowa aka taru aka haɗa jam'iyyar APC. Ba wai a taru ba a ci manya su ci su ɗai da talaka da kowa an ɗauke shi iko ne.
Na to, masha Allah, Malam Aro Abdullahi Gwandu, muna godiya sosai. Yanzu zan juya akalar tambaya ta zuwa ga Comrade Urwatu Aliyu Nasara Birnin Kebbi, mai taken gaskiya da baranta. Comrade, tambayar da zan yi maka a yanzu shine, duba da irin yanayi da ake ciki na siyasa a cikin jihar mu ta Kebbi. To, wani irin hasashe gare ka zuwa ga su manyan 'yan siyasa na jihar Kebbi, masu ruwa da tsaki na jihar Kebbi, na jam'iyyu, ba ma na jam'iyyun APC kawai ba, har da jam'iyyun adawa, wani irin hasashe gare ka?
Sanata Muhammadu Adamu Aliero sun ja tunga, suna ganin ba a yi musu daidai ba. Bangaren kuma ita gwamnati mai mulki yanzu, bangaren wato Sanata Abubakar Atiku Bagudu, suna ganin cewa ba wanda aka yi ma ba daidai ba, kowa an ba shi haƙƙi ne. Wani irin hasashe gare ka game da wannan?
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء سيدنا وحبيبنا النبي الأمي. Amma ba'ad, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatu, jama'ar jihar Kebbi tare da arewacin Najeriya. Alhamdulillah, Yahaya, na ji daɗin wannan tambayar da ka yi mini. A alhaƙiƙanin gaskiya muna ƙara mika godiya ga Allah bisa ga taimakon da ya muna jihar Kebbi. Jihar Kebbi jiha ce wadda ta ansa suna na zaman lafiya. Mu jihar mu jiha ce ta zaman lafiya, domin jiha ce ta Malam Abdullahi Gwandu, an riga an roƙa muna, abubuwan mu suna tafiya bisa ga nasara. A magana da zan fara yi, zan yi magana akan matasa. Domin matasa su ne ƙashin bayan ƙasa. Kuma yanzu a al'umma matasa sun yi yawa, kuma su ne ke gudanar da abubuwa da ke zuwa suna dawowa. Da farko jihar Kebbi, kamar yadda amini na Ahmad Abubakar Gari ya faɗi, ya ce an yi zaɓe lafiya an ƙare lafiya. To shawarar da zan ba 'yan uwana 'yan midiya shine mu ji tsoron Allah. Wato mu bi maganar nan ta mai ta'alimi, tarku ma la ya'nika fi'li ma ya'nika, kai abinda alkhairi gare ka ba wanda ba alkhairi ba. A haramun ne yaɗa jita-jice, ka faɗi wanga ka faɗi wanga, haramun ne. Shi yasa nake kira ga matasa, don Allah don Annabi, kamar yadda muka samu sa'a a jihar Kebbi, jiha ce ta zaman lahiya, muna buƙatar matasanmu, don Allah don Annabi, irin ƙararrakin nan na farfaganda, soki burutsu da suka kawo mana a cikin jihar Kebbi.
Wato irin labaran ƙanzon kurege da suka ɗaukowa suna
Labaran ƙanzon kurege, masha Allah yaya, da ake kawo mana. Sannan gaskiya jam'iyyar APC da gehen da ke mulki da gehen da ke
ganin an yi musu ba daidai ba.
ganin ba musu ba daidai ba. Gaskiya ga kwakwalwata ina ganin gaskiya jam'iyyar APC da gehen mulki, gehen gwamnati da gehen wayanda ke ganin ba a musu daidai ba, suna son su bani kunya. Kaina ya kwanci.
Kamar ta yaya?
Alhamdulillahi, PDP shekara 16 ta yi, Allah ya ara mata mulkin Najeriya. Daga ƙarshe Allah subhanahu wata'ala ya nuna ikonsa, aya ta sauka, APC ta fara. Kuma an samu nasarori a APC a ƙarƙashin jagorancin Janar Muhammadu Buhari da kuma gwamnanmu da ke ci yanzu, a Sanata Atiku Bagudu. Alhamdulillahi, to kuma sai wata 'yar tangarɗarwa ta samu. Kuma tangarɗarwa ta samu, ya kamata gehen da ke ganin ba a yi musu daidai ba su tabbatar da cewa Allah shi ke ba da mulki ga wanda ya so kuma lokacin da ya so.
To yanzu ban katse hanzarinka ba, kamar kana ganin bisa ga wace gaba ce za a iya samu tsakanin gehen Sanata Adamu Aliero da kuma gehen Sanata Abubakar Atiku Bagudu domin a samu maslaha a ɗunke wannan barakar da ke tsakanin su domin a ci gaba da zama lahiya kamar yadda muka gada kaka kaka?
To kuma Yahaya, abinda ka sani, abinda duniya ta sani, tsari na doka na jam'iyyar APC, gwamnan da ke ci shi adda alhakin tsaye da 'yan takarkari, shi adda alhakin kawo ɗan takarar da yake so ya gaje shi. A alhakikanin gaskiya mu abinda muke so, ba mu son mu ci zarafin kowa. Gehen mai girma Adamu Aliero muna da uwaye, gehen mai girma gwamna muna da uwaye da yannai. Mu abinda muke so da su, kamar magana Annabi, asirul khair, su zo a sulhunta. Kuma
To yanzu kamar in za a sulhu, kamar yadda ka ce a sulhu khair, sulhu alheri ne. To kamar wani irin shawara zaka ba su wadda in sun hau bisa gare ta ana samun wannan sulhu, kuma a iske cewa an tafi kowa ya ji an yi mai daidai daidai, an kuma da ɗama kowa ya tashi yana farin ciki?
To alhamdulillah, ina kira da babban murya ga mai girma gwamnan jihar Kebbi da kuma sarkin Gwandu Adili, wato Ilyasu Bashar.
Babanmu Ilyasu Bashar,
Babanmu Ilyasu Bashar. Ina kira gare shi da mai girma gwamna. Kamar yadda jihar Kebbi ta amsa sunanta na zaman lafiya, ina kira gare su don girman Allah su zo a haɗa kai a kai jihar Kebbi tudun na tsira.
Kamar ta yaya?
Alhamdulillah, mai girma Adamu Aliyu sanata ya haƙuri. Shi dai mai girma Adamu Aliyu sanata ya yi gwamna, ya yi sanata, ya yi minista. So Shi kuma Atiku Bagudu ya yi sanata, gashi gwamna. Sai ya zo, tun da ya san siyasa kuma ya san yadda mulki yake, ya zo su taru da shi da mai girma gwamna, su zama cinciya maɗaurin ki ɗaya, kamar yadda aka ce ma APC cinciya maɗaurin ki ɗaya, kar su zama taron cinciya ba shara. Ka gane? Su zo a haɗa kai. Jam'iyyar APC cewa an kai jam'iyya ce ta tsintsiya.
To kamar haɗin kan da kake magana su taho a yi, ta yaya za su haɗa kai bayan kowannensu yana da wani ƙuduri ko wani burin da ya kason ya cika zuwa wannan siyasar da muke tunkara?
To su yi unhwani da doka. Mai girma Aliero ya yi haƙuri.
Na kamar ya haƙuri ya janye takara.
Ya yi haƙuri don Allah, ya zo ya bi mai girma gwamna Atiku Bagudu, su yi tahiyar su guda domin a barranta. Jam'iyyar PDP, kamar yadda Ahmad Abubakar Gari ya faɗi, tsakani da Allah ta riga ta tayatta, an riga an binne ta. Yanzu jam'iyya aka yi ta musulunci, jam'iyyar APC. Domin mu da kake gani nan mun yi PDP. Mu nan mun yi PDP, kwasan ne ya san na PDP.
In ban ga hanzarin ka ba, ba daɗe ba an yi siyasa a waɗe kwana da suka wuce, Asabar da ta gabata an yi siyasa ta ciyamomi da kuma kansilolinsu, wanda yake an hito an yi zaɓe, wasu wurare an nuna rashin gamsuwa da sakamakon zaɓe. Kamar misali irin Nasarawa 1, inda aka yi kwana da kwanaki ba a bayyana sakamakon kansila ba a wannan mazaɓar ta Nasarawa 1. Wasu suna ganin cewa sakamakon da aka ba su ba shi ne sakamakon da mutanen wannan yanki sun ka zaɓa ba. Me za ka ce game da
Kamar Yahaya, mutum sai Allah. Kuma siyasa al'amari na wanda ya gada wasu abubuwa guda uku. Na farko munafunci, na biyu yaudara, na uku ƙarya. A tsakani da Allah an yi zaɓe lafiya.
Nan Nasarawan?
An yi zaɓe lafiya. Wato ina ta faɗa ma, jihar Kebbi jiha ce ta zaman lafiya. Duk Najeriya mun kuwa zaman lafiya.
Wato duk waɗanda abubuwan da ke faruwa, wasu na an kayo haya.
Farfaganda ɗaita. ni Nasarawa ne ke Farfaganda ɗaita, amma dai abin da nake so in ƙara jan gwamnati da ita ce cina.
Suna ta nuna ba a yi daidai ba.
A ina kira da mai girma gwamnati da yana ƙoƙari tare da mukarrabai ne. Akwai gaskiya 'yan kurakurai, akwai 'yan kilahanci da tsudidi. Ya kamata a to a ɗinke su su zama waje guda. Dan bai yiwa a ce komi a ce ta yi successfully, a ce komi gaskiya ne. Eh, an ɗan samu 'yan wasu 'yan targaɗa kaɗan kaɗan wanda ba a rasa ba saboda yanayi na adawa. Amma dai yadda ake farfaganda ake watsa su, tsakani da Allah ba haka suke ba.
To masu kallon mu da sauraro, za mu ta yi hutun takaitaccen lokaci. Muna kar ku manta dai muna gabatar muku da wannan shiri na musamman mai suna Dandalin Ina Mafita, tare da Ahmad Abubakar Gari mai suna Aruwan Mallam Abdullahi Gwandu, sai kuma Kwamar Ɗauratu Aliyu Nasara Birnin Kebbi mai taken Gaskiya Tsagaranta. To jama'a, barkanmu da dawowa wannan hutu na takaitaccen lokaci, inda za mu ɗora daga inda muka soma. Comrade Aruwan Abdullahi Gwandu, wato wani irin kana daƙiƙa guda, wani irin kira za ka yi ga matasa ga kuma 'yan social media na jihar Kebbi?
To, a'udhu billahi minash shaitanir rajim, bismillahir rahmanir rahim. Na ƙara dawowa a daidai wannan gaba. A matasa su ne ƙashin bayan kowace al'umma. Saboda don ci gaba, duk ƙasar da ake son ci gaba dole sai da matasa. Duk abin da za a yi bisa doron ƙasar nan sai da matasa. Don Allah matasanmu mu jajirce. Masu niyyar takarkari kuma an gwada, jam'iyyar APC ta ba da dama, ta sa matasanmu cikin wannan takarkari, ta ba su kujerun gwamnati, sun riƙa kwamishinoni da sauran masu madafan iko haka wurare da yake idan na ce in kama har gobe da safe ba zan kare ba. Komi dai aka ce matasa ne, komi na matasa ne. Don haka matasanmu masu niyyar takarkari, don Allah su zo su tsarkake niyya, su zo kowane ne idan yana da niyyar ya taho don ci gaban matasa, mu muna nan 100% muna za mu goya mai baya. Sannan hawaye kuma muna kira da gwamnatin jihar Kebbi da gwamnatin tarayya da ta ƙara zage damce dangane da matasa, su ma a ƙara ba su fagen da za su zo su ma su taka rawar gani a cikin siyasa wannan mai zuwa.
Idan na dawo gehen ka, Kwamar Ɗorota Ali Nasara Birnin Kebbi, Ba da jimawa ba, ko in ce cikin wannan makon da ya gabata, a jihar Kano muka ga an samu daidaito tsakanin gwamna mai ci Dr. Abdullahi Umar Ganduje da kuma sanata mai ci, wato Rabi'u Kwankwaso. Wani irin kira za ka yi ma Sanata Abubakar Atiku Bagudu da kuma aminin shi, wato Sanata Muhammadu Adamu Aliero, bisa ga wannan rashin fahimta ko wannan barakar da suka samu? Wani kira za ka yi domin su dawo su ci gaba da tahiya irin yadda aka yi Kano, a tuhunan Kebbi ma mu ga cewa an samu daidaito da kwanciyar hankali domin a ciyar da al'umma da kuma jiha baki ɗaya gaba?
Alhamdulillah, ina godiya ga Allah da muka dawo hutun takaitaccen lokaci kuma yaya. Babban kiran da zan yi ga wayan ga mutane guda biyu, bisa ga yadda ni kawo magana ta cewa asirul khair, sirrul alkhairi ne. Ina kira ga mai girma gwamnan jihar Kebbi, Sanata Atiku Bagudu, da mai girma Sanata Adamu Aliero, da su zo su ciyar da jam'iyya gaba. Wato abin da nake nuni da su zo su ciyar da jam'iyya gaba, shi mai girma Adamu Aliero su ne shi ne shugaba, ko in ce jagora na wa'yancan da ke ganin ba a yi musu daidai ba. Shi kuma mai girma gwamna shi ne ke mulkin jihar Kebbi, kuma Allah ya bashi wannan mulki. Duk wanda a jihar Kebbi ƙarƙashin Sanata Atiku Bagudu yake, domin shi Allah ya ba wannan ragama talakawa da kowa. Ina kira gare su, kuma ina kira ga babanmu Sarkin Gwandu ya shigo daga cikin wani al'amari domin a sasanta. Adamu Aliero ya zo ya kama ma ɗan uwansa, ƙaninsa, mai girma gwamna, su kai ga jam'iyya, su kai ga tudun na tsira, a zama kamar yadda jam'iyyar APC take tsintsiya maɗaurin ki ɗaya. Kuma ina ƙara kira gare su, saboda gaskiya wannan ra'asatul fitinatu ta 'yan shamiya ne ke kawo ta.
Kamar ya kenan, kamar ya 'yan shamiya?
'Yan cewa yanzu kaga misali, za ka ga 'yan gehen mai girma gwamna su suna cewa su adda gwamnati, su a daidai. Wancan kuma gehen mai girma sanata, sai ka ji an ce shi a babban ɗan siyasa, shi ya san siyasa, siyasa ba ta iya sai da shi. Alhamdulillah, Adamu Aliero, yes, an ji babban ɗan siyasa na, amma mai girma Adamu Aliero shi ma ya sani, ya yi gwamna, da yake babanmu ne, ya yi gwamna. Ga tsari na jam'iyya, gwamna shi adda haƙƙin tsaye da ɗan takara, kuma shi adda haƙƙin jagorantar jiha, ko shi adda haƙƙin jagorantar party a jiha ce. So don haka mai girma Adamu Aliero ya san da haka. To muna kira gare shi ya zo don Allah, da shi da mai girma Atiku Bagudu, gwamnan jihar Kebbi, su zo don Allah su zama tsintsiya maɗaurin ki ɗaya domin mu kai ga wannan 2023 da za ta gabatowa, domin su haɗa kansu, mu ga wanda Allah kuma zai kuma zaɓa mana a jihar Kebbi.
To yanzu a misalce, idan da shi sanata, mai girma Sanata Abubakar Atiku Bagudu zai ba da dama ga cewa a taho a zauna bisa ga teburin sulhu, shi kuma Sanata Muhammadu Adamu Aliero zai amince ma Sanata Abubakar Atiku Bagudu da tsaye da ɗan takara, kana ganin ya za ta kasance?
Ai Alhaji, kaga 'yan siyasa ga ka gani, su da kansu sai za su shirya kansu. Wallahi abu ɗaya na nan al'amari na rayuwa da nice ma 'yan shamiya da sauransu, wanga ya wanga da sauransu. Sannan daga ƙarshe ina wani kira guda. Wallahi kowa ya san gaskiya, gaskiya tsagwaranta. Kowa ya san gaskiya dangane da barakar da ake gani tsakanin mai girma gwamna da yayansa. Don Allah ina kira ga 'yan social media, kai ba 'yan social media ba, 'yan siyasa mu da dattijai da yara. Don Allah, don Annabi, su hidda bakin su daga ciki.
Kawai kana nuhin lamari na gida ne kenan?
Lamari na gida ne, ba a raba anta da jini. Ba a raba anta da jini, uwa ɗaya uba ɗaya ba wasa ba.
Gaskiya ne.
Uwa ɗaya uba ɗaya ba wasa ba. Mu kira ne muke, ko mu zaman gara muka da ni da Kwamar Aruwa da kai Kwamar Yahaya, mu kira na muka yi akan sulhu, saboda Allah yana son mai sulhuntawa. Muna kira na akan sulhu ba tare da mun ci zarafin kowa ba, ba tare da kuma mun ɓantata ma kowa ba. Da waccan jam'iyya da wagga jam'iyya, APC guda ce. Kuma APC a jihar Kebbi, kamar yadda mai girma gwamna ya faɗi, ya ce ba a haɗa da gwamnati, sai dai a haɗa da Atiku Bagudu. Gwamnati gaskiya ne, gwamnati jama'a su a gwamnati, kuma jama'a rahama ne.
Jama'a masu kallon mu da sauraro duk
Ministan Shari'a, Kuma ɗan uwana, ƙanena Alhaji Abubakar Cika Malami SAN, da mai ɗakin shi wadda take nan, Hajiya Aisha Abubakar Malami, da wakilan 'yan majalisar tarayya da suke nan, da tsohin 'yan majalisar tarayya da suke nan, da mataimakin shugaban masu rinjaye na majalisar jiha, Honorable Muhammad Ankwai, da duka 'yan majalisar jiha da suke nan, da shugaban jam'iyyar APC na jiha, Alhaji Abubakar Kana, da shugabannin jam'iyya na jiha da na zone da na local government da na ward ward duka 225 da suka taru nan. Shugaban ƙungiyar malamai ta ƙasa kuma mataimakin shugaban ƙungiyar ƙwadago ta ƙasa kuma Ƙauran Gwandu, Alhaji Nasiru Umar Idris. Mai gidanmu, babanmu, Sanata Abubakar Na'amo, da kuma dattijo Professor Muhammad Abubakar Gulma, da tsohon mataimakin gwamna, tsohon ɗan majalisar tarayya, kuma yanzu chairman na Kebbi Direct Labour Agency, Honorable Bello Lantani, Magajin Rafin Argungu, sakataren gwamnati, kwamishinoni, masu ba gwamna shawara, camomi na ƙananan hukumomi, mataimakansu da kawunsiloli, da shugabannin ƙungiyoyi daban-daban da suka taru nan, masu goya ma baya ga jam'iyyar APC, masu goya ma baya ga wasu muƙarrabai na jam'iyyar APC, musamman ƙungiyoyi waɗanda ke goya ma Alhaji Abubakar Cika Malami baya da suka taru nan, da ƙungiyoyi na da masu ɗaukar rahoto da masu aikin tsaro, da jama'ar da suka taru nan ga baki ɗaya daga ko'ina ɓangaren jihar Kebbi, mata da maza, salamu alaikum. Na farko dai, ina godiya ga shugaban jam'iyya da shugabannin jam'iyya ga baki ɗaya na jihar Kebbi ga wannan hikima da suka yi na su tara shugabannin jam'iyya daga mazaɓa har zuwa jiha domin a wa mutane godiya, a wa juna murna nasarori waɗanda jam'iyyar APC ta samu. Mun yi zaɓuɓɓuka na mazaɓu, wato ward congresses, lahiya. Muka zo muka yi zaɓuɓɓuka na ƙananan hukumomi lahiya, muka tsaye da shugabanni na jam'iyya, muka tsaye da shugabanni na jiha, inda aka zaɓi shi Alhaji Abubakar Kanana. Har Allah ya taimake mu, yau wata 1 da kwana 2, wato 26 ga watan 3, APC ta ba maraɗa kunya. APC ta ba maraɗa kunya. Aka yi taro Abuja wanda babu irin rubuce-rubucen da ba a yi ba kafin a yi wannan taro. Amma aka yi taro Abuja, 'yan APC na ƙasa suka taru, suka nuna ma duniya ƙauna da biyayya ga jam'iyyar APC da shugaban jam'iyyar APC, Shugaba Muhammadu Buhari. Wasu da yawa, saboda daraja da girmamawa, suka tashi suka ce sun janye bukatarsu ta takara don ɗaya ba su so shugaban ƙasa Muhammadu Buhari ya zauna zaune wurin taro ana cece kuce. Wannan taro wanda har mu nan jihar Kebbi Allah ya sa an zaɓi tsohon mataimakin gwamna, Tsohon shugaban gidan gwamnati, shugaban ma'aikata na gidan gwamnati, wato Alhaji Suleiman Muhammad Argungu, yana cikin waɗanda anka zaɓa shugabanni na ƙasa na jam'iyyar APC. Zaɓe ne wanda Allah, sai dai a ce kawai Allah ya albarkata, don an yi shi lami lahiya, anka ƙare shi lami lahiya, aka zaɓi shugabanni ba tare da rigima ba. Don haka mu ƙara wa Allah godiya, kuma mu ƙara godiya ga duka shugabanni da suka taru nan, don aikin kowa ne, kuma kowa ya ci a yi mai murna. To, har wa yau dai ina ƙara kira cewa zaɓe duk wanda anka yi shi, akwai wanda bai zo ma da daɗi, akwai wanda ba wai don ba a ƙauna tai cikin jam'iyya ba, ba don ba a so ne ba, kila Allah ya sa zaɓe bai zo daidai da shi ba ko an canza. Don haka ina roƙonmu duka, har wa yau kada mu gaji da ba duk wanda bai bar jam'iyya ba, kada mu gaji da ba shi haƙuri. Walau exco ne na ward, walau exco ne na local government, walau exco ne na jiha, wale na tarayya, duk wanda bai bar jam'iyya ba, to waɗanda Allah ya ba nasara, don Allah kada a gaji da neman su da ba su haƙuri. Allah ya haɗe mu tsintsiya maɗaurinki ɗaya ɗin nan. Dama mu tarbiyyar mu ba a wa alheri yawa, kowa rabo ne yaka ci. Ko kai ɗaya anka bari duniyan nan, sai abin da Allah ya ma rabo cikinta. Don haka ba za mu gaji da kiran a yi haƙuri da juna ba, a ba mutane haƙuri, kuma a kyautata ma har da wanda ka ganin an yi mai ba daidai ba. Duk waɗanga nasarori da munka samu, musamman taron da anka yi na ƙasa, ni saboda matsayin da anka ɗora min sakamakon zaɓe na da kuka yi na shugabannin gwamnoni, da ni ake shiga da fita, kuma ni na san irin rawar da mutane suka tara. Ina cikin waɗanda suka san haka nan. Na san irin wahala da dauriya da Abubakar Cika Malami ya yi domin ganin an yi gyara inda aka yi kure, ko inda ake ganin za a laɓe da shi a ce mun yi kure, da ba da shawara na yadda za a yi taron nan bisa ga ƙa'ida a shari'ance, domin komi aka yi. Na san irin nauyin da shugaban ƙasa Muhammadu Buhari ya ɗora mai na tabbatar da komi ya tafi daidai. Yana cikin abubuwa waɗanda ni shaidau nake na irin nauyi da aka ɗaura mai, kuma ya hana ma ido ne bacci, ya hana ma jin kai ne jin daɗi, kuma ya tashi tsaye ya hidda mu kunya. Don kamar wanda ya faɗi, ba wai wakiltar iyali ne ya kai ba cikin majalisar zartarwa, wakiltar jihar Kebbi yake. Kuma ni ina alfahari da cewa cikin ministoci da wuya a samu kama tai. Ya hidda jihar Kebbi kunya, ya hishe mu kunya. Kuma wasunku na iya tunawa, ran da shugaban ƙasa cikin girmamawa ga jihar Kebbi ya bashi minista, ranar addu'ar da na yi mai, Allah ya nuna min da raina ya zama shugaban ƙasar Najeriya. Zan maimaita. Allah ya nuna min ina da raina ya zama shugaban ƙasar Najeriya. Ɗan gidan malamin makaranta nike kamar shi. Mun tashi mun ga talauci. Mun ga lokacin da ba a abinci so uku gidajenmu. Mun ga lokacin da ba a abinci da nama gidajenmu. Wasunmu ma sun yi talla domin taimakawa gidajenmu. Har Allah ya ɗauke mu ya kawo mu nan. Kuma abin sha'awa, Abubakar Malami ko kafin a bashi minista babban lauya ne, komi yana iya wa kai ne. Aka ƙara bashi minista, amma tarbiyya ta yi ta ƙaru, ɗa'a ta yi ta ƙaru, ba ta ragu ba.
Ashe irin wannan al'ummar ƙwarai, in Allah ya albarkace ta da shi, sai ta yi mai addu'a. Na uku, duk shugaba so yake ya juya baya ya ga baya na tasowa, ya ga masu iya tasowa su wuce mu. Don haka shi yasa ake ma irin su addu'a, Allah ya sa kuma tun muna da rai mu gani. Mun yi namu, Allah ya ruha mana asiri ya muna, mu kuma so muke ƙannenmu da ɗiya mu fara ganin waɗanda za su iya riƙe Najeriya, za su yi gwagwarmaya da duniya. Don haka har wa yau, don haka ina kira ga yaranmu masu tasowa su yi koyi da tarbiyoyi na gari. Ina zuwa ofishin Abubakar Malami ba don yana so ba, ina zuwa gida ne ba don yana so ba, amma don in nuna girmamawa gaskiya ce, kuma ɗaukaka gaskiya ce. In Allah ɗanka ya wa ita, in Allah ya wa ƙaninka ita, ka nuna don haka Allah yake so. Amma abin ban tausayi shine da duk na je ofis ɗin shi, za ka iske mutane tsaye kan layi suna jiran shi, wurin zaman baƙi cike. In gida ne, ba ka ganin ɓacin rai ga huska ta yi, yana dauriya daga duk mutum inda ya hito jihar Kebbi, sai dai butulu, yana nan yana ƙoƙarin ya saurare shi, ya ga taimakon da zai iya yi. Don haka Alhaji Abubakar Malami, Allah ya ƙara ma albarka, kuma duk abin da Allah ya yi ma mu, mun gode mai, saboda ka wakilci tarbiyyar da aka tashe mu da ita, ka wakilci dattijantaka wadda muke so mu gani ga mutum. Don haka Allah ya ƙara ma albarka, Allah ya ƙara ma ɗaukaka. Yau ka zo wannan taro duk da aikin da a gabanka, haka nuna ya wuce ga jama'a, ka ce kai ga tarbiyyarka ba ka yanke cewa kana neman mukami baka tambayi jama'a ba, kuma ka zo yau ka gabatar da wannan jama'a tambaya ga jama'a. In mai son kai kake, sai ka tsaya gida da iyali ko kuma da mu ko kuma da abokai, amma ka ga cewa duk ɗan jam'iyyar APC, musamman shugabanninta, wakilan jama'arta, suna da hakki gare ka. Ka zo yau ka ce musu, gashi na zo, in kun ce in bari, in bari, in kun ce in yi, in yi. Ban yi zaton an taɓa yin haka ba. Don haka ina so 'yan jam'iyya mu ƙara wa Allah godiya, kuma ga abin da na ji bayan ya yi wannan tambaya, ina jin kamar mun fahimtu ga ansar da mutanen jam'iyya suka ce. Don haka saura sai dai a yi mai addu'a. Ba taro aka yi ba don Abubakar Malami, taro na kowa ne, illa dai shi ya girmama mu kamar wanda ya saba, ya zo ya ba shi gudunmuwa, ya ba da tashi gudunmuwa ga wanga taro, kuma har ya ambaci wagga niyya. Don haka mun gode. Wasu ba su samu dama ba, sun bugo daga wurare da dama, sun ce don Allah a ba da haƙuri. Jiya da ni da minista da muka haɗu filin jirgi, mun haɗu da Sanata Bala Na'Allah, ya ce a ba taro haƙuri, ya lalura ta sa shi zuwa wata tafiya, shi yasa da tare da shi ma za a zo. Wasu da dama sun ce a gabatar da uzurinsu, wasu na umra, wasu na Makka. Abin da nake so in tabbata shine duk abin da Allah ka yi ya wa jam'iyyar jihar Kebbi, ya wa jam'iyyar Kebbi a ƙasa. Shugaban ƙasa Muhammadu Buhari yana ganin girman jam'iyya ta Kebbi, yana ganin girman mutanen Kebbi. Babu dare babu rana, shugabanni na jihar Kebbi da na jam'iyya suna ƙwazo wajen neman jama'a, wajen kyautata ma jama'a. Kullum cikin ayyuka ake, kamar wadda Honorable Halima ta faɗi, yau ɗai ana raba ma mata 54,000 Mata 54,000 ake raba ma tallafi a wani tsari da ake da tsakanin gwamnatin tarayya da gwamnatin jiha da Babban Banki na Duniya. Mata 18,000 a Argungu Local Government, mata 18,000 a Maiyama Local Government, mata 18,000 a Ingaski Local Government. Yau ɗin nan da nake tsaye nan muna magana, ana rabon kuɗi cikin jihar Kebbi, ƙananan hukumomi shidda, ƙarƙashin conditional cash transfer wanda an fara ran Attanin, kuma bi'iznillahi ta'ala, duk da ga sallah ta gabato, to ko da kahin sallah ko kuma ba zai wuce bayan bakwai guda ba bayan sallah, za a raba kuɗi aƙalla biliyan 2 da dubu 600 ga mata da masu gidaje. Kuma har wa yau akwai sauran kuɗi wajen biliyan 7 wanda shi ma za a ci gaba da rabo ne ga waɗanda an kawa rajista sabuwa. Har wa yau muna da Nigeria Cares, wato wani tsari har wa yau na gwamnatin tarayya da Babban Banki na Duniya da gwamnatin jihar Kebbi na taimakawa domin farfadowa da hasarar arziki da an ka samu a madadin ciwon iska, wato COVID da aka samu na duniya. Mun samu tallafi, kuma kahin damana ta fara, bi iznillahi ta'ala, za a raba tallafi na wajen biliyan 6 ga manoma da makiyaya da masunta domin ba da bunƙasawa. Har wa yau da nake magana, ana nan ana rajista na masu noman shinkafa, na masu noman rogo, na masu noman masara, na masu noman wake, na masu noman gyaɗa da dawa da gero, domin duk wanda ke son tallafi a nemo mai tallafi domin shi ko ita su ƙara bunƙasa noma da suke yi domin a ƙara samun wadata. Har wa yau akwai kuɗi da ake rabo ga makiyaya Fulani. An raba ma na nan Central wajen miliyan 400 domin a taimaka musu. Yanzu haka an fara rabo na ƙasar Yawuri wajen miliyan 200, kuma daga nan za a ci gaba ƙasar Zuru, za a ci gaba da ƙasar Argungu, domin kowane nau'i na jama'a su samu tallafi. Har wa yau, da yawan ku shaidau kuke irin taimako da gwamnatin tarayya ke yi cikin jihar Kebbi da hanyoyi waɗanda wasu gwamnatin tarayya ta ba da umarni a yi, wasu sanatoci suka samu, wasu 'yan majalisar tarayya suka samu, amma duka kuɗin gwamnatin tarayya ne. Don haka mune musu godiya, muna wa gwamnatin tarayya godiya. Kuma Abubakar Malami a majalisar zartarwa, kowane abu aka kawo, ko ɗan majalisar tarayya ya samo shi, ko sanata ya samo shi, ko Buhari ya ce a je a yi, yana ba da goyon baya ya bi ya tabbatar da abin nan an kawo shi jihar Kebbi kuma ya yiwu. Don haka muna godiya ƙwarai da gaske. 'Yan majalisa, 'yan jam'iyyar APC gaba ɗaya da suka taru nan, muna ƙara muku godiya, kuma muna ƙara sa addu'a Allah ya saka mu kowa da alheri. Kamar wada chairman ya faɗi na Gwandu, da kafin APC akwai wasu jam'iyyu, musamman CPC tana ciki, ANPP tana ciki, wani ɓangare na DPP tana ciki, wani ɓangare na APGA tana ciki, wani ɓangare na ANC. Tun da ake CPC jihar ga, kowa ya san babban jigonta Abubakar Malami. Lokacin da an kai APC, kowa ya san yana cikin kila ma shi an number one, da shi da Suleiman Muhammad Argungu da Mallamawan Kabi, su a shugabanni manya-manya. Amma tun lokacin Alhaji Abubakar Malami abin da ya dukufa ga yi, ya je ya nemo mutanen da za su shigo su ƙara ma jam'iyya, ba wai ai kaka gida ba a hana mutane shigowa. Wannan sakamakon ƙwazon shi ya kawo mu jam'iyyar APC.
Kuma ya yi murna, kuma ya jaye shawa ta takara, ya ce min in zo in yi, duk da na ce ban shigo don in yi takara ba, kuma ma ba zan yi ba, amma ya zo ya shiga gaba gama ga lallaba ta in zo in yi. To, akwai da yawa shugabannin jam'iyya waɗanda suke jiha, akwai waɗanda suke local government, akwai waɗanda suke ward, akwai waɗanda suke tarayya, waɗanda su ma suka yi koyi da irin waɗannan abubuwa da Abubakar Malami ya yi, da duk su waɗanda suka yi wannan ƙoƙari irin su Suleiman Muhammad Argungu. Ashe mu yau mu ma duk abin da zai zaunar da jihar Kebbi lahiya, duk abin da zai zaunar da APC ta jihar Kebbi, ta Najeriya lahiya, komi mutum ya yi shi a daidai. Don haka ba rena mutane ne ba, na ji kira na waɗanda suka ce suna son yi takara. Ga Abubakar Malami ɗin SAN ƙanena, duk da ya so kai, da camomi na jam'iyya da waɗanda suka ba da gudunmuwa ga jam'iyya don masu sayan fom. Kamar yadda na faɗi, mu sai dai mu yi godiya gare ku. 2006 na fara nuna sha'awar takara sanata, kuma aka taru Haliru Abdu Stadium, aka yi primaries, Allah ya sa na ci, na yi nasara da ni da marigayi Mai Eka Bello mun kai primaries. Allah ya bani sa'a. Har sunana an kai hukumar zaɓe ta ƙasa. Amma Allah cikin ikon shi, lokacin Sanata Muhammad Adamu Aliero yana gwamnan jiha, suka yanke ƙauna, suka yanke shawara, suka shigo jam'iyya ta PDP ga lokacin, kuma ya nuna sha'awar zuwa Senate. Aka cire sunana aka sa nashi, kuma babu laifi. Mulki yin Allah ne, duk wani ƙwazonka sai da cikar Allah. Ba mu yi fushi ba, ya je aka zaɓe shi ya zama sanata, Allah ya sa aka ba shi minista. Kuma na zo na sake nema, kuka goya mun baya har na zama, kuma na zo har aka sake zaɓe. Don haka mu komi aka yi kun yi muna, ko da wani matsayi ko ba wani matsayi, har ga rayuwa ta ƙare ba za mu ƙare a gabatar da godiyanmu ba. Kuma na ji abin da kuka ce, duk abin da shawara ta yi za mu yi wanda zai kawo ci gaba da kwanciyar hankali a jihar Kebbi da Najeriya gabaki ɗaya. Daga ƙarshe, ina ƙara kira gare ku gabaki ɗaya APC. Chairman na party ya yi bayani cewa mun ba da umarni kansiloli na area councils da na local government su jagoranci zaƙalo bukatu waɗanda suke mazaɓunsu waɗanda ba mu gani daga sama, musamman tallafi ko na noma ko na kiwo ko na kamun kifi, domin cikin tsare-tsaren ga da ake yi gwamnatin tarayya da gwamnatin jiha da local government, mu samu mu tabbatar da ko ina matsala take an kai gare ta. Wadda ba mu iyawa ma, Allah ya taimake mu, muna da masu kula, masu hannu da shuni kamar shi SAN Cika Abubakar Malami ya faɗa muku kaɗan daga abubuwan da ya yi. Na so a ce ya buɗe kundin nan ya karanta wasu sunaye cikin waɗanda ya sawo ma aiki, da waɗanda suka gode da waɗanda ba su gode ba, Allah ya gode. Shugabanni da suka taru nan, su Sanata Abubakar Na'amo, waɗanda sun jagoranci jam'iyyar nan, da shugabannin jam'iyya da shugabanni mata da sun ka zo nan, muna muku godiya. Kuma wannan ya ƙara ƙarfafa, na tabbatar da wannan haɗuwa za ta ƙara ƙarfafa duk ɗan jam'iyyar APC. Kirana na ƙarshe shine za an fara sayan fom, kowa a bashi dama.
Wadda doka ta tanada. Kowa a ba shi dama, ba za a danne ma, ba za a tauye ma kowa hakki ba. Amma wanda ya yi alheri a saka mai, wanda ya yi alheri.
Mai girma gwamnan jihar Kebbi kuma shugaban gwamnoni na jam'iyyar APC na Najeriya baki ɗaya, Sanata Abubakar Atiku Bagudu, mai girma ministan shari'a kuma Attorney General na Najeriya, Abubakar Cika Malami, mai girma National President na NUT, Dr. Nasiru Kauran Gwandu, Chairman na APC na jihar Kebbi, Alhaji Abubakar Muhammadu Kana, manya-manyan baƙi, ciyamomi na local government 21 da ward ward nasu, da 'yan majalisu, 'yan uwana, abokin aiki, jama'a da suke nan, ciyamomi da local government, sauran jama'a maza da mata, assalamu alaikum. Da farko muna ƙara miƙa godiya na musamman zuwa ga gwamnan jihar Kebbi, Sanata Abubakar Atiku Bagudu, bisa wannan dama da ya ba mu na aiki tare da shi. A majalisar dokoki ta jihar Kebbi tana godiya ƙwarai da gaske zuwa gare ka, mai girma gwamna. A kowane mataki aka tashi za a yi abubuwa na ci gaba na jihar Kebbi, mai girma gwamna yana cewa a tuntuɓi 'yan majalisa. Wannan muna alfahari da shi ƙwarai da gaske. Da can ba haka ake yi ba, amma yanzu mai girma gwamna ya mai da shi kamar doka. In za a yi zaɓe kamar wanda ya tara mu yau a nan congresses ɗin nan, wanda mai girma chairman na APC ya yi magana, kusan 'yan majalisar namu baki ɗaya gaba ɗaya babu wanda ba tuntuɓa ba domin ya ba da gudunmawa ga mutanen da suka taru a nan. Mun rubuta a rubuce, mun ba da takarda zuwa ga national headquarters na APC da cewa wannan zaɓe da aka yi tun daga nan mataki na jiha har zuwa ward, mun amince kuma mun shaida. Shine dalilin da ya sa muka taru nan domin mu yi ma junanmu godiya kuma mu yi farin ciki bisa ga abin da mai girma gwamnan namu ya kawo muna, kuma Allah ya kama mashi aka samu biyan buƙata. Da ƙarshe, mai girma gwamna Sanata Atiku Abubakar Bagudu, ministan shari'a, chairman na APC na jiha, ciyamomi na local government, ciyamomi na ward ward, kowa yana nan. Zan miƙa ƙoƙon bara a madadin 'yan majalisa namu na jihar dokoki na jihar Kebbi da a sake ƙara ba mu dama domin mu sake aiki da wani gwamnan da zai zo gaba. Kuma muna ƙara godiya ƙwarai. Idan aka ba mu, insha Allahu, kamar yadda muka yi, za mu ci gaba da yi, kuma ƙila ma zai yi wanda muke yi a yanzu. Mai girma gwamna, mun gode ƙwarai da damar da ka ba mu, kuma daga yanzu har ka tafi za mu ci gaba da baka goyon baya, insha Allahu, ba don komi ba, don wannan jiha namu ya ci gaba. Mun gode ƙwarai. Kamar yadda kuka zo, muna roƙon Allah mai da kowa gida lafiya. APC!
To jama'a masu kallon mu da sauraro, Hausawa na cewa laifin daɗi ƙarewa.
Duka-duka a nan muka kawo ƙarshen wannan shiri a cikin wannan tashar tamu ta dandalin Ina Mafita a siyasar jihar Kebbi, inda muke kawo muku rahotanni waɗanda suka shafi siyasa da kuma rayuwar al'umma ta yau da kullum. Don haka muna roƙon alfarmarku da ku danna mana subscribe da kuma alaman ƙararrawa domin ci gaba da samun rahotanninmu da zarar mun ɗaura. Mun gode.